Kuma interest ɗin nan aka biye masa, shi yake karya tattalin arzikin ƙasashe da dama. Yanzu the highest interest a duniya a this year, early this year, a ƙasar Turkiya ne. Interest rate kawai sanda ya kai 43.75, 43.75%. Ko a Najeriya, sanda interest rate a February this year, a bisa ga wasu alkaluma, sanda ya kai 22%, 22. So a ka'ida tausaya mutum ake yi, ba kuma ƙara masa damuwa ake yi ba. Mu nisanci riba, duk abin da yake na riba mu nisance shi. Shi yasa yana da kyau mu riƙa ba wa bankuna da ba sa da alaka da riba muhimmanci. Akwai su da dama a Najeriya, akwai su a duniya, akwai su a Amerika, akwai su a Ingila, akwai su ƙasashen Laraba, ga su nan birjik. Ko Ingila ka je akwai waɗannan bankuna da in ka je Amerika akwai bankuna, a Najeriya akwai su. Ga irin su Jaiz, ga su Taj, ga irin su Lotus Bank, ko ga irin su Sterling. Duka a cikinsu akwai wanda suke da ɓangare da bai dealing da riba. Wasu man aka shiga kasuwanci ne za ku yi na partnership, a riƙa juyawa, ko da an samu wani abu bai zama riba ne wannan, saboda agreement ne na kasuwanci, ko wani nau'i na musharaka ake yi, ko wani abu na mudaraba, ko abun da ya kama da haka. So yana da kyau mu riƙa gane wannan. Kuma ka'ida non interest banking system ba na musulmai ne kadai ba, har wanda ba musulmai yana iya benefited. Kuma riba yadda take haramun a Ƙur'ani, haka take a haramun a cikin sauran alkutubus samawiyya, sauran takaddun da Allah Ta'ala ya saukar. An haramtar da riba a Ƙur'ani, an haramtar da riba a cikin Linjila, an haramtar da riba a cikin Attaura da makamantansu. Don haka أضعافا مضاعفة, wannan ninkin ba ninki bai da amfani. Allah Ta'ala ya kare mu daga cin riba, ya kare mu daga ba da riba, ya kuma kare mu daga yi wa riba hidima.